Kalma ɗaya kawai da zan tuna mana shine akwai wani bawan Allah da muke mu'amala da shi. Bawan Allah nan na je muna fira, malam yana gaya min. Ya ce min, "Malam Ali," na ce, "Allah shi gafarta Alhaji Bala." Ya ce mu 36 mahaifinmu ya haife mu. 35 sun ƙare, saura ni kaɗai. Ya ce kaga ko ban da hankali na san nima na kama hanyar tafiya. To abin da ke bada tausayi da rayuwa shine kowanne daga muke zaune a nan da mu da iyayenmu, iya abin da Allah ya ɗeba mu ɗan adam ba zai ƙara ba. Kawai amfani da damar da ake yi ta wannan tsakankanin lokacin shine alheri. Kamar yadda ita mahaifiyarsa da daga cikin burin da Allah ke cika ma iyaye, dan na ga fahimta ga wajen iyayenmu, idan suka ɗaga shekaru sai su zanto ba sa buƙatar komai a duniya sai ci gaban 'ya'yansu. Iyayenmu suna cire burin duniya kaf, ba su da wani buri sai ci gaban 'ya'yansu. To ko shakku ba na yi, Allah ya sa mahaifiyarka ta tafi da farin cikin haihuwar da ta yi da abin da ta bari a duniya. Allah ya raya, amfana abin da ta bari. Daga ƙarshe abin da nake so in nuna mana, kowa ya san mu a nan, ya kuma san cewar mutuwan nan dai iri biyu ake yi, ko mutum ya mutu ya huta, ko ya mutu a huta. Allah ka sa idan mun mutu mun huta. Dangantakar mu da mu'amalar mu ta haƙuri na mu'amala, kamar yadda kake da juriya wajen mu'amala, in an yi faɗa da kai ko rigima da kai ko an sa in sa da kai, to magana ce ta tauhidi. Amma na san ka a tsabar rayuwa ta duniya ba ka ɗaukata da komai. To wannan rayuwar ita ce take sa idan babu wani ake baƙin cikin babu wani. Idan babu wani ba wani abu za mu sabo a duniya. Tunda Allah ya aiko shugaban halitta Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda ba a yi shi ba, ba a yi irinsa ba, ba za a yi kamar sa ba. Manzon Allah ya shekara 63 ya bar duniya. To duk mai hankali ya kamata ma ya daura kayansa. Don haka ni ina ba mu shawara, don girman Allah mu yi haƙuri da juna, mu yi abin da za a tuna. Muna kallon wannan gaisuwar, malam bana kusa, amma malam Bamalle ya ce mana mu yi sammako mu toyo. Yadda jama'a suke tasowa yanzu, ga su Malam Abubakar Malami, ga su Malam Asadu na masallacin Malam Bello Yabo, da mutanenmu da wurare daga dama sun zo, kowa zuciyar shi tana nan wajen, ba dan komai saboda amfana da abubuwan da ake yi. Tun ana tsana tsallake mu, mutuwa tana zuwa kan wasu, to wata rana za ta tsallake wasu kuma za ka ji wata rana ana cewa Malam Musa yana cewa za mu je gaisuwa ta'aziyya, a watakila Malam Abubakar Malami ya tafi, watakila Malam Bamalli ya tafi, watakila sai a waye gari watakila ni kaɗai ma za ku bari a nan. Malam, Allah dai ya sa mu cika da kyau da imani. Allah shi yafe mana, Allah ya sa ta mu ta kyau. To malam, zan takaita a nan, kuma daga ƙarshe ina mana addu'a. Malam, ina ba da haƙuri da irin ɗaukar ɗawainiyar da kake yi ta 'ya'ya da ƙanne da 'yan uwanta da 'yan uwan dangi, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana wasiyar da kuke karantar da mu. Abdullahi dan Umaru, duk wanda ya san sunnan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya san Abdullahi dan Umar yana cikin ajin farko. Ya ga dattijo tsoho, ya gaida tsohon, ya cire rawaninsa ya bashi, ya bashi jakin da yake hawa. Har na kusa suke cewa, "Haba Abdullahi dan Umar, mutumin ƙauye ne, duk abin da ka bashi komai kankantarsa ai zai murna, zai godiya." Ya ce wannan mutumin na tuna da wasiya Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, ana kyautata ma iyaye ko da sun bar duniya. Ya ce wannan mutumin babban abokin Umar dan Khaddabi ne, babban abokin mahaifina ne. Na yi mai haka ne dan ya daɗa tuna da babana lalle ya haihu. Yanzu a kowanne in dai gari ya waye zai wahalar gaske a buɗe karatu sai an ce wani Allah ya ji kansa, Allah ya ji kan mahaifanka, Allah ya yafe maka. A kowanne in gari ya waye dare baya sai an ce Allah ya tsine mu ubanka, saboda sai ya taka wani, sai ya karya wani, sai ya ci mutuncin wani. Don girman Allah mu kare mutuncin iyayen mu da suka kare mana mutunci. Don girman Allah mu yi ƙoƙari duk abin da zai taba mana wani mutunci ne iyayenmu mu ba su. Wallahi malam, nakan so in yi wata magana, amma abin da yake taba min hankali a duniya in ji jama'a sun taba mutuncin iyaye. Saboda idan na ji mutum ya taba mutuncin iyaye, to al'amarin ya lalace. Saboda haka mu kare mutuncin iyayenmu, Allah ya yafe musu yadda suka tausaya mana, Allah ya tausaya musu. Nan zan dakata saboda akwai malamai da dama, kuma su ma za su dan sa albarka. Malam, ka san da an zo wannan fage ana farin ciki malam. Dama Abu Salma bai bayani ba? To ba irin wancan zaka yi ba.
A to eh a ba ai. A ai ba wanda za a turo ba. Eh to jama'a, assalamu alaikum warahmatullah. Kusan da abin da zan ce, wanda ya ce ya riga ya ce, sai dai in ce tunda an ce in ce. A farko muna addu'a Allah maɗaukakin sarki ya gafarta wa mamanmu gaba ɗaya. Allah ya mata rahama. Kamar yadda muka sani dama, a kullu nafsin za'iqatul maut, duka rai za ta mutu.
Abin da ake fata, kamar yadda malam ya faɗa, shine duk abin da zaka yi dai a duniya nan da ba sabo ba ne ba. Fasiru fil ardi fanzuru kayfa kana aqibatul ladina min qablikum kanu ashadda minkum quwwa wa asarul arda wa amaruha aksara mimma amaruha. Duk abin da zaka yi an yi sama da shi. To babban abin da yake mai daɗi da farin ciki, kowa zaka iya cewa wane ya mutu ya bar baya. To da yawa har mutanen da ba mutanen kirki ba sukan bar baya. To amma matsalar shine wace irin bayan. Saboda albishir da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wa iyaye cewa idan ɗan adam ya mutu, aikinsa zai yanke ya tsaya, in banda waɗansu abubuwa guda uku. Daga ciki muhallin shahid shine waladin salihin ya da ubiya, ɗa na gari wanda zai ringa masa addu'a. Mun sani tun muna ba mu kai haka ba, ta zance tun muna yara kuma na ga yanzu ba da ni. To aƙalla dai mun sani malamai suna ta gaya mana cewa duk wanda ya koya maka wani abu mai amfani, to har abada duk wanda zaka koya wannan abin ya amfana da wannan amfanin, to wannan da ya koyar iya da kamasho na lada. To ina ga wanda ya haifa, ya tarbiyyantar, ya ɗora mutum akan wata turba. Abin da da yawa mutane bai sani ba dangane da Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah, wannan ababin magana tun da zance ya kama, bayan harkar da'awa da karantarwa da kowa ya sani, tun da dama shi Asadus Sunnah ka ce a fagen da'awa kaman ya ake cewa dan baya ne wanda yake tare a kawo hari gida. In dai kawai shi dama wannan ya tare wannan lambar, to ba wannan layin ba. Da mutane sun san jama'ar da suke ƙarƙashin Malam Yusuf Asadus Sunnah, waɗanda suke amfani ba ta musu kama karatu kawai ba, wajen ɗawainiyar rayuwa da kula da rayuwarsu da kai musu ɗauki lokacin da suke buƙatar wannan. To da watakila da za a ringa ambato wannan a kiran ma kan a ambato wanda aka fi sanin sa dai. To waɗanda suka ɗora ka akan wannan layin, ko sun mutu, wato ka iya cewa ba su mutu ba, shine wato kai ku zaton waɗanda aka kashe a filin daga sun mutu, barin a haya suna raye, saboda aikin ba zai tsaya ba. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddara mana yin rayuwa mai kyau, ban baya mai kyau. Abin da nake son haro mana yanzu a duniya, a wannan yau ɗin da muke ciki 2025, kai da kake nan, duk yawan mutanen duniya, kaga yanzu mutanen duniya ana magana biliyan kaza ne, ba miliyan ba. Amma in aka ce irga mutum 300 da ka sani wanda aka san sunansu, duniya ta san su, mafiya sani, popular, mutum 300. Ba ina nufin babu ba, amma kai a iya saninka da yawon duniya ga wajen shekarar ka 40, amma ba za ka iya kawo babu Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah ba. Kawai a ce ka ɗan yi shiru, bayan mun tashi daga nan kai tunani, a ce ka kawo mutum 300 a duniya da take da mutum biliyan kaza, waɗanda aka san su kawai saboda wani tasiri da suke da shi, ko mai kyau ma ko mara kyau, duka har wanda ba mutanen kirki ba. Za ga cewa ba za ka kawo mutum 300 ba, ka dinga inda inda sai ka sa da shi a ciki wata kila kafin ka je 100. To wannan abun amfani ne wanda kuma ka yi imagining ka ga cewa yau in Malam Musa aka ce ya rasu, shekara nawa za a manta da shi? Ba za a manta ka san lokacin ba. Muna kallon su Malam Jafar, har yanzu idan azumi ya zo za ka je can an ɗauki nauyin sa karatunsa. Yanzu akwai guraren da ba a sa karatun Malam Musa sai an ce ma ya rasu, sai a ringa sawa. Haka za ga abubuwan. To muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara rayuwa albarka. Kuma Malam Musa, Allah ya ƙara ma haƙuri da juriya da mu'amalantar mutane waɗanda suke daidai da shi da na sama da shi da ma irinmu da muke ƙasa, wanda ɗalibansa ma da ya karantar duka malamanmu ne, amma za ka yi mamakin yadda yake mu'amalantar mu, a yi wasa da dariya a gaisa, ta kai ma abokinmu. To wannan abin farin ciki ne. Ni har mamaki ma nake yadda nake magana ta karatu har da jan aya a gaban Malam Musa. In ba ma karamci wannan abin ban isa ba wallahi. Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mata, ya mata rahama. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Malam, sai ka ce wani abu. Malam, sai ka ce wani abu. Amma malam, da Allah kafin ka ce wani abu, ga almajirin ka nan, bari dan faɗi kalmar biyu. Malam ba mace dan faɗi kalmar biyu, malam.
Ƙarshe ya kamata ka sa shi.
Eh, sai malam ai ba
Malam, khatima ka sa, ya kamata ka sa. To. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, akramakallahu Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunna da sauran 'yan uwa malamanmu da iyayenmu da ke wannan wuri. Ina sake amfani da wannan dama ina sake maimaita mana ta'aziyya na rashin wannan uwa a gare mu, uwa ga al'umma, wacce Allah ya mata baiwa na haihuwar ɗaya daga cikin zakakuran malamai masu karantar da addini da yaɗa sunna a faɗin duniya baki ɗaya. Muna roƙon Allah ya gafarta mata, Allah ya sa ta huta, Allah ya sa tana kyakkyawan matsayi, Allah ya sa aljanna makomarta, abinda ta bari na zuri'a Allah ya albarkace su, ya haɗa kansu, ya hana su lalacewa. Wuri ne da malamai suka haɗu, kusan da abin da za a ambata sai dai a tunatar da malamai abin da suka sani. Malam, kuna ta karantar da bayin Allah. Wani hadisi guda ɗaya nake so in tuna mana. Mala'ika Jibril ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, "Ish ma shi'ta fa innaka mayyitun, wa ahbib man shi'ta fa innaka mufariquh." Ya ce da shi, ka rayu yadda duk ka so, kai ɗin nan mai mutuwa ne. Allah, manzo Allah yake gaya ma wannan, kuma gashi ba mu tar da shi a duniya ba. Wannan ke nuna kowa ma zai mutu, zai koma ga Allah. Sannan dai ka duba irin soyayyar da ke tsakanin ɗa da mahaifansa. Gashi muna jajanta ma malam rashin mahaifiyarsa da yayi. Sai mala'ika ce da shi, "Wa ahbib man shi'ta fa innaka mufariquhu." Ka so wanda duk zaka so, sai kun rabu. Duk ƙaunar da ke tsakanin ɗa da mahaifa, wata rana za a waye gari ɗayan sa ya rabu da ɗayan, ko ɗan ya mutu ya bar iyayen, ko iyayen su mutu su bar ɗan, kuma ba wanda zai so. Dukkan su da zaka ce ko a ɗauki mahaifinka ko a ɗauki mahaifiyarka, zai ce a'a. Ita ma da za a ce ko a ɗauki ɗanki, za ta ce a'a. Amma kuma haka Allah ya tsara, sai an mutu. Kullu nafsin za'iqatul maut, ba wata rai da za ta tsallake. Ya ci gaba da ce da shi, "Wa'lam anna sharafal mu'mini qiyamuhu bil layli wa izzuhu istighna'uhu 'anil nas." Ka sani darajar mumini tsayuwarsa da daddare, yana ganawa da Ubangiji, yana rayar da daren, yana karatun Alqur'ani, yana salloli, yana roƙon Allah gafara, yana roƙon Allah duniyarsa ta kyau, lahirarsa ta kyau. Allah ka bamu. Sannan kuma kafin nan ya ce da shi, "Wa'mal ma shi'ta fa innaka majziyun bihi." Aikata abin da duk ka so, za a saka ma da shi. Rayuwar duniya, ko kai aiki mai kyau ko kai mara kyau dai ɗayan biyu ne. In kayi mai kyau zaka taras, in kayi mara kyau zaka taras. Annabi ya gaya mana, in mamaci ya mutu, abu uku ke raka shi kabari. Biyu za su dawo, ɗaya zauna tare da shi, da aiki da dukiya da iyali. Da dukiya da iyali su dawo, aiki ya zauna. Kaga idan kyakkyawan aiki ne, mutum zai yi farin gani a kabari. Allah ka sa mai farin gani. Idan akasin haka ne ko mutum ya ganin da ba fari ba, Allah kada ka sa mai bakin gani a kabarin mu. Na ce da shi kuma izzarsa da tsayuwarsa da daraja da kima shine ya wadata daga abin da ke hannun mutane, ya haƙura da abin da Allah ya bashi, kuma ya nema a wurin Allah. Wannan sai ya ƙara masa daraja, ya ƙara masa kima, kuma ya sa ya yi kyakkyawan ambato a cikin jama'a. Da waɗannan takaitattun kalmomi nake takaitawa, kuma nake mana fatan alkhairi baki ɗaya. Allah mai da kowa lafiya, Allah ya gafarta mu wannan dattijuwa, ya sa tana kyakkyawan matsayi. Malam da sauran ƴan uwanka da ke raye, Allah ya ba ku haƙuri, ya ba mu haƙurin wannan rashi baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وآله الطيبين الطاهرين وصحبه جميعا حق قدره ومقداره العظيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato, ita rasuwa ɗaya daga cikin abubuwan da ke tabbatar da gaskiyar Ƙur'ani ne. Ƙur'ani ya ce, "Kullu nafsin za'iqatul maut." Ƙur'ani ya ce, "Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin." To da ba a mutuwa, sai a ce Ƙur'ani ya faɗa abin da ba haka ba. To amma duk sanda aka yi rasuwa, rasuwar tana tabbatar da gaskiyar Ƙur'ani ne.
Ƙur'ani ya ce kowa sai ya ɗanɗani rasuwa, duk mai rai sai ya ɗanɗani rasuwa. To yadda wannan mahaifiya tawa, mahaifiya tamu, domin ni mahaifiya ce a wurina, unguwanmu ɗaya, saboda haka ta taimaka mun sosai aƙalla da cewa me yasa yau baka je makaranta ba. Kuma tana ɗaya daga cikin mutanen da suka nuna mun soyayya har zuwa lokacin da ta koma ga Allah. Ba na gari sanda Allah subhanahu wata'ala ya karɓe ta, na Legas. Jiya na dawo. To abinda nake so mu ƙara fahimta wanda yake mun san shi, shine cewa yadda muka zo ta'aziyarta, haka za a je tamu watara. To don haka abubuwan da muke ganin cewa da Allah ya ƙara mata kwanaki na alheri, da ma ta ƙara kaza. Da Allah ya ƙara mata kwanaki, abubuwa na kuskure, da ma misali ta nisanci kaza. To mu tunda da sauran numfashi, wayannan abubuwa na alheri mai maza mu cafe, wayannan abubuwa na kurakurai mai maza mu nisanta. Wannan lokaci lokaci ne wanda yake cike da fargaba, yake cike da hatsari, al'adance da ibadance. Saboda haka mu riƙa wa junanmu uzuri mu musulmi, mu girmama fahimtar da ba tamu ba, mu yi amfani da fahimtar da take tamu. Kowane ɗan adam in fahimtar shi ta zamana ba irin tamu ba ce, mai uzuri, shi haka yake gani shi ne abin da yake daidai. Mu da muke ganin yana kuskure, shi yake ganin muna kuskure, haka akasin haka. Saboda haka yadda fuskokinmu suke daban-daban, to haka hatta a harkar da Allah ya turo mu duniya mu yi, ita ce ibada, haka za mu kasance daban-daban. Fuskar ka daban, amma na ganka assalamu alaikum. To haka wajen ibada abin da kake yi saɓanin fahimta ta, in girmama fahimtarka, sannan kuma ni in yi kyakkyawan aiki da fahimtata. Idan zan kira ka zuwa ga fahimtata wadda nake ganin ita ce daidai, to in kira ka da hikima da wa'azi mai kyau. Udu ila sabila rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana. Rayuwarta cike take da hikima. Idan muka buɗe bayanai a kanta, mu da muka santa sosai, to za ku sha mamaki. Rayuwarta na alheri, ba ta da abokin faɗa, ba ta da wanda take jin haushi, ba ta da wanda take wa rowa. Komai nata, komai ƙanƙantar abin, takan ɗauka ba nata ba ne, na al'umma ne. Haka ta rayu, ta rayu ne rayuwa mai tsafta, ta rayu rayuwa abin koyi. To kuma alhamdulillahi, Shehu Aliyu Rashid, da haka na ce mu kun zo mana ta'aziyya ne, ban so in ce komai ba saboda mu aka zo wa ta'aziyya. Tana da wani abu wanda yake ya kamata ku tafi da shi a cikin aljihun zukatanku na rayuwa, shine ba ta barin ummar da ta tashi ba daidai ba, ko yaya yake, ta kau da kai. Zan ba da misali ɗaya. Zan tuna muna yara, mu ma'abota yin ƙwallon layi ne sosai.
To ba ta sanin an ba da hutun makaranta ko ba a ba da hutun makaranta ba. Idan muka sa goalpost za mu yi ƙwallo, tana jin an fara abin nan, za ta fito duk sai ta kwashe duwatsun goalpost ta watsar, ta ce makaranta za ku tafi. Sai mu ce a ai an yi hutu. Sai ta ce a'a, sai na ji daga gurin iyayenku cewa an yi hutu, amma ba ku ne za ku gaya min cewa an yi hutu ba. Har in koma ga Allah, wannan abin da ta faɗa mana ta shafa yana cikin zuciyata. To kaga ba dan wannan zagewa da ta yi ba, babu shakka kila yau halin da muka samu kanmu a rayuwa da ba mu samu kanmu ba. Ta taimaka, ba ni ba, ba wancan ba, ba waccan ba, ba wancan ba, wajen mayar da 'ya'ya makaranta. So wannan a taƙaice kenan. Don haka mu ɗauki wannan abin da rayuwarta a wannan ɓangaren ya ƙunsa shine duk ɗa nata ne. Yadda za ta yi wa Malam Musa da Malam Abdullahi da Malam Garba, haka take wa kowa. Saboda haka mu ma na baya mu rungumi wannan ɗabi'a. A inda Allah ya yi nan muke da zama. To duk abin da muka gani na ƙasa da mu suna yi ba daidai ba, to kan mu zura ido mu ce ai ba 'ya'yanmu ba ne ko ba ƙannanmu ba ne, ko kuma in mun yi magana iyayensu za su nuna ɓacin ransu. Ita ba ruwanta da wannan, ba ruwanta. Saboda haka Allah ya saka mata da alheri, ayyukanta da ta yi na alheri Allah ya ninninka mata, kurakuranta kuma Allah subhanahu wata'ala ya yafe mata. Allahumma inna hazihi almutawaffa alaiha amatuka wa bintu amatik wa bintu abdik. Allahumma in kanat muhsinatan fazid fi ihsaniha, wa in kanat musi'atan fatajawaz an jami'i sayyi'atiha. Allahumma inna nas'aluka wa narjuka bi asma'ika alhusna wa sifatika al'ula an tarhamaha wa taghfira laha. نرجوك اللهم أن ترزقها بالجنة الفردوس. نرجوك اللهم أن ترزقها بشفاعة رسولك المصطفى محمد رسول الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه وبعد. ‘Yan uwa, ina muku barka da zuwa. Ga Sheikh Aliyu Rashid Makarfi daga Zaria, ga ɗan uwa Malam Bambale, ga Sheikh Malam Musa Da'i daga Nasarawa ya zo yanzu, sannan ga ɗan uwa Malam Abu Salma daga jihar Kano. Kamar yadda ga Alaran Mageza, kamar yadda kuka ji Sheikh Malam Halliru Maraya ya faɗa, yanayin tarihin da ya bayar tun daga ƙwallon layi, za ku fahimci sanin da ya mata ba sani ba ne na shekara 15 ko 20. In ka kalli shekarunsa za ka fahimci daɗaɗɗen sani ne. Kuma kamar yadda ya faɗa, duk wanda ya santa da ya san cewa Alƙala Road take. Tsakanin inda yake da inda take gidaje ne waɗanda ba su da yawa, opposite ɗin masallacin Malam Bako. Kusan nan ne, gida shida ne ko? Gida shida ne. Kusan nan ne ta ɗauki shekaru a mafi yawa a rayuwarta. Kuma ni na san cewa yana daga cikin mutanen da take da alaƙa da shi, alaƙa masu kyau, saboda duk mutumin da ya mata alheri, ko ina nan ko bana nan, sai ta sanar da ni gaskiya. So yana daga cikin mutanen da a munasabobi mabambanta yakan yi mata aiki, kuma ba ta ɓoyewa, takan sanar da ni. Kamar yadda jiya na ba da misali, na ce Malam Aliyu na Sokoto in ya zo, wani lokaci in ya je gidan ba ma na sanin ya je, amma in na ji za ta bani labarin cewa ya zo, ya yi mata kaza, ya ba ta kaza, ba ta ɓoye wannan abin gaskiya. So wasu mutane suna kallon wani abin daga nesa, ba su san yadda abu yake ba, amma sai su yi maka hukunci. Akwai maganar da zan dawo kanta. Yadda ya faɗi cewa idan kana da fahimta saɓanin ta wani, Girmama fahimtar wannan, duk ɗaliban da suke biye da ni sun san na sha faɗa a munasabobi daban-daban ta mutanen da muka saba da su a fahimta, abinda nake ganin ya zama wajibi ga kowa, ka faɗi dalilanka na ilimi akan matsala. Zagi ko cin mutunci ba zai taɓa gyara kowa ba, kuma bai taɓa shiryar da kowa ba. Da zagi ko cin mutunci yana shiryar da wani ko zafin kai, da wanda ya kamata ya fi kowa iya zagi da zafin kai shine Annabi Muhammad. Mun riga ko mun san cewa abin da ya shiryar da mutane da shi kyawawan ɗabi'u ne, wanda hatta Ahlul kitabi da aƙidar da suke da shi ta cewa Allah da Allah uba, Allah ya ce masa: "Wala tujadilu Ahlul kitabi illa billati hiya ahsanu illa alladhina zalamu minhum." To wanda suke azzaliman ma Allah ya ce: "Wa qulu amanna billadhi unzila ilaina wa unzila ilaykum." Jiya Malam Mujtaba ya zo nan mai barota, da kuma shekaran jiya ya zo nan jiya, shekaran jiya. So sannan ranar farko shi kansa Sheikh Malam Salihu Abdullahi mai barota ya zo nan. Da wanda suke nesa ba su sani ba, shi Malam Mujtaba mun yi karatu tare da shi lokaci ɗaya. Sannan kuma shi Malam Abdullahi Salihu mai barota da ya taso ya zo nan, an yi lokacin da na zauna a gidansu na yi karatu lokacin da muke harkar neman karatu. Kuma wanda ya fita daga nan zai ga maganan gida 40 da ake magana, a daga nan ma kana hango gidan mai barota. So kaga babu wani dalili da zai sa don watakila wajahin da kai kake kallon abu ba shi bane ni kuma wajahin da nake kallon abu. Galibin wanda suke tasowa yanzu, zafin kan da suke da rigingimun da suke, abu ne da mu tajriba ta rayuwa ta samu tsallake abu, su kuma yanzu suke zuwa gurin. So nan masallacin shi kansa mai barota da ya taso ya zo shekaru da dama, an kaga rigingimun da aka yi za ka sha mamaki, amma kana ma kana ya riga ya wuce. So saboda haka, da izinin Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda na faɗa, abinda duk na san cewa tsohuwan nan tana mutunta shi bayan ta koma zuwa ga Allah, yadda ya faɗa ya ce kusan kowa nata ne, ga Musbahu nan ya sani, akwai wasu mata guda biyu ba zan taɓa manta da su ba bayan matana. Ɗaya sunanta Malama Maryam, ɗaya sunanta Malama Ruqayya. So suna daga cikin bayan Allah da suke ƙarfafa ta akan duk abin da ya shafi lamarin ita tsohuwar nan, da ba da shawara da kuma a yi haƙuri. Wani lokaci irin yadda nake siyan kayan abinci in kawo gidan matana, in na tashi haka nake siya in kai gidanta. To in na ji za ka samu cewa abincin da kake ganin ya kamata yi wata 3, sai ka ji an ce wata 1 abincin ya ƙare. So in za ta girka abinci, kusan galibin mutanen da ke unguwan nan da su take yin abincin. Hatta ni da nake da iyali a nan, in an tashi yin abincin hadda ne ake haɗawa a yi, sai a aiko nan. So tun da na fahimci dalilan da yake sa abincin yana ƙarewa, so sai na daina ma tambaya. Kawai in dai an ce babu, ya ƙare, kawai zan yi ƙoƙarin ya za a yi ne kawai in kawo. So irin waɗannan duka, kuma yadda ya faɗa, gaskiya ni dai ban san abu dalilin ma da ya sa kenan na yi juyin duniya da ita ta tashi daga unguwar ta dawo nan Kinkinau. Ta ce ba za ta tashi ba, nan dai ɗin nan inda aka santa, in ba daga ƙarshe-ƙarshen nan ba, ta riga ta zaɓi rayuwarta nan dai da aka santa, ba za ta bar wannan environment ɗin ba. Shi yasa kaga duk abin da hatta wannan gidan na ƙarshe ya zamanto ba ta yadda a cira ta daga nan ba, saboda sabon da ta yi da mutane a wannan ainihin wato area ɗin. Saboda haka, a karmakallahu, yadda ka faɗa, a wannan rashi ne ga baki ɗaya aka yi mana. Kuma wani lokaci nufin ka ga alheri ga mutane na cikin dalilan da ke sa Allah ya sa alherin ya tabbata gare ka. So yadda ta yi ta ƙoƙari ‘ya'yan wasu su zama mutane, Wani lokaci sai kaga alaƙar ta da wasu, yanzu kamar Malam Umar, gashi abokina ne, amma kasancewarsa alaƙarsa da ni, akwai ababen da ni da ta haifa da nake ɗanta takan iya kira shi ta tattauna da shi, ba za ta iya kira na ta tattauna da ni ba. So wani lokaci za ka ga ko abu ne yake da nauyin da ina jin cewa ban iya zuwa mata kai tsaye da wannan abu, sai na fara tura shi yayi muƙaddima tukunna kafin ni in zo daga baya. To haka kaga kamar yadda na bada misali ne ce ga injiniya can, shi jika ne, shi na tabbatar da takan keɓanta ta yi maganganun da ni da ta haifa ba za ta yi da ni ba. So ko wani abu ne na kasa gane me ke faruwa ne, to sai shi in ta zauna da shi tana iya faɗa mai gafa matsalar, shi na ji daga bakinsa to me ke faruwa ne. To ko Malam Usman ma kafin ta bar duniya ta yi alƙawarin cewa idan Allah subhanahu wata'ala ya tashe ta akwai magana da take so za su yi. To kusan galibin wanda suke zagaye da ni za ka samu haka take mu'amalantar kowa. So gaskiya ina godiya mara ainihin wato adadi dangane da 'yan uwa da suke tasowa daga gurare mabambanta, kuma Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Kuma kamar yadda na sha faɗa, na ce da wanda suka yi rubutu ta comment, da waɗanda suka yi rubutu, da waɗanda suka yi murya, da waɗanda suka kira ta waya, da waɗanda suka turo saƙo na rubutu ta text message, da wanda suka rubuto ta WhatsApp, da wanda suka kira waya, addu'ar da nake ma kowa shine duk wanda yake da iyaye a rai, to ina roƙon Allah ya masa arzikin rabuwa da su lami lafiya. Shi Malam Usman ya san yadda ake gwagwagwa, su Malam Ali sun riga sun sani. To za ka samu wani lokaci lamarin tsofaffi sai ka samu cewa akwai jarrabawa a ciki, to sai ka yi ta haƙuri. Abu ne kake ganin shi ne daidai, wani abun ma yana da alaƙa da rayuwarsu, shi zai taimaka. Ka ce haka za a yi, su ce ba za a yi hakan ba, kuma dole ka haƙura. Abin da suke so ɗin shi za ka bi in kana so ka yi, in kana so ka zauna lafiya. Ke yasa ban gushe ba ina ba da shawara cewa da Allah duk wanda yake da raguwar iyaye a rai, dan Allah ya haƙuri da su, ya haƙuri da su, ya yi ƙoƙari ya raba lafiya da su. Wallahi yana daga cikin arzikin ɗan adam a wannan duniyar kafin ya koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Mu dai wannan daman yanzu fana da wala ta hina manas, yanzu ta riga ta kubuce kuma ba za ta sake ainihin wato dawowa ba. Da haka wanda iyayensa ke da rai, ina roƙon Allah ya raba shi lafiya da su. Wanda kuma nashi suka riga mu gidan gaskiya kamar yadda ita ma ta tafi, to ina roƙon Allah yadda aka zo nan ake mata addu'o'i, abinda duk ake mata fata na alkhairi ya tabbata gare ta na rahama, da kuma Allah kowane bawa ya cika da shi na kalmar shahada, da shi ta cika ta koma zuwa ga Allah. Wani lokaci da yake ɗazu da safe matana take faɗa mu, tun daga lokacin da ta samu kariya nan ba ta iya fahimtar me take nufi ba. Wani lokaci za ta sa ta ta ɗauko littafi ta ce ta rubuta mata kaza, ta rubuta kaza, ta rubuta kaza. So ashe Allah ya riga ya kaddara cewa iya abin da ta ɗibo kenan. So muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. اللهم اغفر لها وارحمها واعف عنها وعافها وأكرم منزلها ووسع مدخلها ونقها من الخطايا والذنوب كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم إن كانت محسنة فزد في إحسانها، وإن كانت مسيئة فتجاوز عن سيئاتها. اللهم لا تحرمنا أجرها ولا تفتنا بعدها. اللهم اغفر لها وارحمها وارحمنا بعدها يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام.
اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.